Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci tafa cikin wani zazzafan littafi mai suna Alƙawarin Allah na marubuciya Safiya Abdullahi Hukuma, wanda yake zuwar muku a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini kuma namba ɗaya mai suna Sautin Hikima. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake jagoranta shirin. Kada ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe tare da liking tare da comment da kuma sharing tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin ku ringa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Ƙarfe 2 na rana suka shigo gidan ita da Huda. A falo suka tadda Anti Zubaida, gaban ta filet ne ɗauke da alale guda uku tana ci. "Wish," Khadija ta faɗa tana zama saman kujerar da ke falon, sannan ta zama dan kwalin kanta don ta sha iska. Dogon gashinta da bashi da cika sosai santsi da tsawon sa ya bayyana. "Ina kuka jima haka yau?" Muskuta Shahida ta yi, muryar ta ɗauke da alamun gajiya ta ce, "Kin manta na gaya miki muna shirye-shiryen ziyarar da mai makarantar mu zai kawo mana next week?" "Af, na manta, haka ne fa, amma da alama ba ƙaramin shiri kuke zuwan nan nasa ba. Ga ɗalibar ku nan ma ta kasa zaune ta kasa tsaye," in ji Anti Zubaida tana duban Huda da ke zara safarta tana dariya. Ya sani fuska Shahida ta yi cike da kosawa. "Neman abin duk ya soma ginsata anti, duk sun ɗaga hankalinsu duka malaman makarantar, amma hakan kila baya rasa nasaba da halayyarsa, don a yadda Kausar ke gaya min ba shi da sauƙi sam. Kuskure kaɗan zai gani da bai masa ba ya ɗauki mataki, don bai ƙaunar abin da zai taɓa student ɗinsa. Last year ya zo lokacin ban soma koyarwa a makarantar ba. To Allah ya taimaka ya jagora. Ke ce ma da kin amshi aikin kamfanin su Abban Huda, da duk wannan jigilar kin huta da ita. Har mota za su baki kyauta saboda matakin da aka baki aiki akai wanda ya kai a bakin." Murmushin gefen baki kawai ta sannan ta yunkura ta miƙe tana tattara mayafinta zuwa dan kwalinta da jakar hannunta. "Au, kin ga na so na manta, Nuruddin ya ba da sako, ya yi ta kiran wayar ki wai bai samu ba." Cak Shahida ta dakata da abin da take ba kuma tare da ta juyo ba. Fitar farcin daga bakin Anti Zubaida zuwa kunnuwanta jinsu take kamar harbin bindiga. "Wai ma ina kika aje wayar ki ne? Na yi ta kira ni din ma ban same ki ba. Anya Shahida, anya sai yaushe zaki saki ki koma daidai? Saboda Nuruddin ne kika kashe wayar taki? Nuruddin ko DJ ya cancanci haka kuwa?" Bata san idanunta sun soma fidda hawayen da suka cika su ba sai da ta ji saukar su kan hannunta da ke kwaikwaye da mayafinta. Kasa jure tsayuwar ta yi sai ta yi gaba cikin sassarfa. Da kallo Anti Zubaida ta fita har ta ɓacewa ganinta, sannan ta girgiza kai tana furta, "Allah ya kyauta." Bata sake tanka ba sai ta maida hankalinta kan alalan da take ci. Ganin har Huda ta gama komai, Shahidan bata sake leƙowa ba, sai Anti Zubaida ta ba Hudan saƙon ta ce ta shiga ta kai mata, sannan ta gaya mata ta fito ta ci abincinta. Ƙarfe 4 na yammaci ta fito a shirye tsaf cikin doguwar riga a baya wadda ta wadatar da adon duwatsu. Ta yi rolin da wadataccen mayafinta, ta yi kyau duk da babu ko ɗigon hoda fuskar ta bare wata kwalliya. Haka na idanuwanta tarwai suke, babu kwalli ko ɗaya a cikinsu. Ci gaba da kallonta Anti Zubaida ta yi har ta kammala tsakura alalen, sannan ta ce, "Zan je na dubo Umma, sai kin dawo, Allah ya tsare. Bari na baki sako," Anti Zubaida ta faɗa tana miƙiya zuwa cikin ɗakinta. Mintuna ƙalilan ta fito da leda ta miƙa mata. "Gashi ki kai mata." Hannu biyu ta saka ta amsa, sannan ta yi mata sallama ta fice daga gidan. Dan yan rakiyar ta taho da yau akwai Islamiyya, ta riga da ta wuce kuma tilas ta wuce ita ɗaya. A hankali take taka zuwa bakin titi, jikinta a mace yake kamar yadda take jin zuciyarta san babu wani ƙwarin gwiwa ko karsashi tattare da ita. Tun daga can nesa ta hango shigowar motar, kallo ɗaya ta yi mai ta gane motar ko ta waye. Hakan ya sa ta sake tsananta da ɗaura girar ta gami da kauda fuskarta tamkar bata ga motar ba. Ileko yana zuwa dab da ita ya rage sautin motar, sai dai yadda ta ɗauki kai tare da ƙara saurin tafiyar shi ya hana shi damar ce mata komai. Tana jin sa ya ƙara yin gaba, hakan ya nuna mata rufa zai yi ya dawo, don haka ta ƙara sauri. Cikin sa'a ta cimma titi kafin ya jiyo ta samu abin hawa ta shige. Ko waiwayin shi ma bata yi ba, bare ta san ya iso ko bai iso ba. Tsamtai da ranta cikin abin hawan lokacin da yake sake kusanta ta da ainihin unguwarsu, wadda a nan komai na rayuwarta ya samu asali. Anan duk wani abu na kuncin ta ya buɗe, a nan komai yawan zai kuma wakana cikin shafukan rayuwarta. Tafiyar mintuna 30 suka iso, ya gangara da ita cikin layin su kamar yadda ta saba a duk lokacin da ta zo unguwar tasu, ba ta sauka a titi sai ta dangana da ƙofar gidansu. Kanta ta ɗauke gefe guda lokacin da suka zo gifta wani katafaren gida, bata mai da kanta ga kallon gabanta ba har sai da suka isa ƙofar gidansu. Sauka ta yi ta sallama mai abin hawan tana cusa kai cikin gidan gami da yin sallama. Baka ɗaya Tsakar gidan nasu wanda a dacen zamanin ƙuruciya take jin babu wajen da ya kai shi daɗin zama da daɗin yin wasa, kafin wasu murɗaɗɗun al'amura su zama sillar da zaman tsakar gidan ya zame mata tamkar zama kusa da ramin maciji. Babu kowa a tsakar gidan sai dai a share ki sarai fes cikin tsafta da kulawa. Ba ta yi mamakin ganin babu kowa ɗin ba, dan ta san a irin wannan lokacin sauran ƙannanta na Islamiyya. Daga falon ta amsa mata sallamar, Shahida ta ci gaba da takawa har zuwa ƙofar falon, ta sabula takalmanta ta shiga tana sake maimaita sallamar. Cikin sanyi ta amsa mata kamar kowane lokuta, wanda hakan kusan ya zame musu jiki ita da umman tata. "Yanzu kike tafe?" umman tata ta faɗa cikin jin nauyin diyar tata wanda har yau ya kasa barinta. "Wallahi umma, na manta yau ne ranar da nake zuwa, sai wajen 3 na rana na tuna. Ɗakin bari sai gobe ai tun da yamma ta yi. Mubina ma ta riga da ta yi wankin har sun bushe ta shanya. Tunda ta ga rana ta soma baki zo ba ta ce watakila yau yaya ba za ta samu zuwa ba. Me yasa? Da ta jira na ina kan hanya." Gaida umman tata ta yi ta amsa tana tambayar ta Anti Zubaida, Huda da mai gidan. Ta miƙa mata saƙon da Anti Zubaidan ta bata, wanda ita ma bata san me a ciki ba. Bayan umman ta gama godiyarta ne kuma shiru ya biyo baya. Shahida ce ta dinga ƙoƙarin sako hira jefi jefi. Ko kusa a yanzu ba ta son yadda umman take kin sakewa da ita kaman ba umman ta ba. Komai ya canza tsakanin su tun shekarun baya da suka shuɗe. Karfe 5 ta shiga kicin ta soma ɗora umman ta abincin dare da ta ga tana niyyar ɗaurawan. Ita kuma tana daga tsakar gida zaune kan tabarmar da suka shimfiɗa, daga wani motsin Rahama na kan idanta. Ita ma Rahama ta ankara da hakan, sai dai ta nuna bata kula ba. Irin wannan kallon umman tata ta saba binta da shi da dadewa, kallon tausayi, kallon nadama, kallon kai can biye wa son rai da son zuciya da suka yi ita da mahaifin Rahama shekarun baya da suka shuɗe. Har hakan ya so jefa diyar ta cikin halaka, wanda tuni yanzu bayan shuɗewar mai gidan ita ɗaya za ta ci gaba da karɓar baƙin ciki da ɓacin ran abin da suka aikata wa rayuwar Khadija. Karfe 6 ƙannan nata suka shigo, ta bi su da kallo sanda suke shigowa cikin jin daɗi tare da musu addu'a cikin ranta. Ko da yaushe tana jin daɗi har cikin ranta na yadda rayuwarsu ta bambanta da tata rayuwar a sanda take da shekaru kamar nasu. Kallo ɗaya za ka yi musu kasan suna samun kulawa da tarbiyyar da ta dace. Mubina ke bin Rahama, Shahida, sai Khadija, Faruk, Sajid, sai ƙaramin su Nasir. Dukansu fuskar su kunshe da walwala suka iso. Ta jima cikin su yayin da Mubina ta amshi aikin girkin tana yi suna hira da yar tata da sauran kannanta. A nan kan katuwar tabarmar da suka ci gaba da zama suka gabatar da sallar magariba, sannan Mubina ta zuba abinci cikin babban tire. Gaba ɗayan su kowannen su ya sanya hannun shi suka soma ci, suna hira lokaci lokaci. Har cikin ranta tana jin daɗin kasancewa cikin yan uwanta. Sai dai wannan kallo da duba da Umma ke mata, tana ƙaunar ya gushe daga idanta, ta manta da faruwar komai, ya zama tarihi kamar ma bai taɓa faruwa ba. Sallamar Usman ɗan makwabtansa shi ya katse hirar tasu, ya gaida ummansa sannan ya ce, "Ana sallama da Anti Shahida." Haɗa idanu suka yi da Umma yayin da ko abin da ke yawo a zuciyarsa ya tashi daban da na ɗan uwan shi. Kas da kanta Shahida ta yi tana kokowar haɗiye lomar tuwon da ta riga ta saka a bakinta. Bata kai ga haɗiyewa ba saƙon Usman ya shiga kunnenta, sai ta ci gaba ɗaya abincin bai mata daɗi a bakinta ba, ya kuma gagara wucewar. Hakan ya sanya ta miƙe tsam ta isa bakin rariyarsa ta zubda tuwon, sannan ta wanke hannu, sannan ta wuce ɗakin umman ba tare da ta bi ta kan aikin da aka yi mata ba. Suya kawai kirjinta yake, waye wani yake son mata kutse ne a cikin rayuwarta a sanda bata shirya wa hakan ba? Waye shi da zai tunkari rayuwarta a sanda bata da dukkan wani tsari akan kowane ɗa namiji? Shigowar umman ɗakin shi ya katse mata tunaninta, ta yunkura ta miƙe ta zauna sosai daga kasalalliyar kwanciyar da ta yi. Wani mummunan tashin hankali ya ziyarce ta sanda ta duba idanun umman ta ga hawaye na biyo kuncinta. Cikin matuƙar ruɗewa da gigita ta ce, "Umma, hawaye fa kike umma, me ya same ki? Dan Allah ki bar kukan, ki shiru ki ce wani abu." "Dole ne kuka Shahida, ba zan daina kuka ba har sai sanda abin da yake damuna ya gushe. Tashin hankalin da kika shiga kadai sanda aka aiko kiranki ya tabbatar min akwai sauran rana a kaba, kuma hakan ke nuna min cewa dafin da muka zuba a zuciyarki har yau bai gama wankewa ba." Zamuwa ta yi daga saman kujerar ta yi gurfa na gaban umman tata, ita ma hawaye na sauko mata cikin tashin hankali. "Ko kaɗan umma, ku fa iyayena ne, ku ne kuka yi silar zuwa na duniya umma. Ba tun yau ba na gaya miki ki goge duk wani abu da ya faru daga ranki, ki daina alakanta duk wani yanayi da zaki gani tattare da ni da cewa laifin ku ne. In dai kina son hakan ta faru Shahida, ki koma yadda kike, ki amshi wani cikin masu son kiki ya aure. Anwar ba shi kaɗai ba ne namiji da dan ya miki wani abu zai zama silar da zaki mai da kanki wata aba daban. In dai ina ci gaba da ganin ki a haka baki sauraron kowa bare akai ga batun aure, ba zan daina zargar kaina ba har na koma ga mahalicci na, kamar yadda mahaifinki bai daina zargin kanshi ba har ya koma ga mahaliccin nashi." Maganar sai ta riƙe kuka sosai ya ƙwace mata. Tana tuna abubuwa marasa daɗi da suka faru a rayuwarsu, tana tuna komai tar cikin ƙwanyarta. Ƙaruwar kukanta ya ƙara da sa tashin hankali.
A zuciyar Shahida, wadda ta miƙe ta figi mayafinta cikin rawar murya ta ce, "Zan je, zan fita Umma, in dai hakan shi zai sanya farin ciki da walwala a cikin zuciyarki." Bata ƙara saƙon guda ba ta yi waje kai tsaye, kuma ba tare da saurarar komai ba ta wuce zuwa ƙofar gidansu. Jingine yake jikin motarsa ya ƙura wa ƙofar gidan idanu, ji yake kamar ya shiga ya fito da ita. Ganin fitowar ta sanya shi kasa tsayuwa jikin motarsa kamar yadda yake tsaye a ɗazun, sai ya tsaya kyam yana dubanta. Ji yake tamkar an masa rahama, shi kaɗai sai yadda yake jinta cikin jiki da ruhinsa. Wani irin so yake wa Shahidan, kamar ya rufe ido ya buɗe ya ganta cikin gidansa, ta zama matarsa kuma mallakinsa. "Barka da fitowa, Allah ya sa ban takura ki ba," ya faɗa yana sakin murmushi, duk da ya fuskanci kamar bata cikin ainihin nutsuwarta. Kai kawai ta iya gyaɗawa. "Ki yi haƙuri idan na takura kin. Na kasa jurewa ne, na kira wayar ki yafi sau nawa ba kya picking. Na je gida neman ki, na ba da sako amma ban ga respond ba," ya faɗa yana tsagaitawa da maganar don ya bata damar cewa wani abu, duk da bashi da yaƙinin za ta amsa ɗin. Tsawon zaman shi da Shahida, duk da ba wani dogon lokaci can suka ɗauka ba, zai iya ƙayyade adadin kalmomin bakinta da ya ji. Ko da ma can tun asalin Shahida mutum ce mai karanta magana, ba ta da yawan surutu, ta fi ganewa zaman shiru da kaɗaita. A san ran shi ta shiga gaban motar shi ta zauna su yi hira sosai da ita, sai dai ya san hakan ba mai yiwuwa ba ne, ko a yanzu da ya zo ya shahadar kuda ne kawai, dan bai tsammaci fitowar tata ba. "Ko za mu karasa can ki samu ki zauna, kar ki kosa da tsayuwar," yayi ƙarfin halin faɗa yana nuna wani dakali da ke ƙofar gidan nasu da ke gab da ƙofar shiga zauren su. A natsa ta daga jikakkun idanunta ta kalli bigiran da yake nunawar. Kasancewar akwai wadatar hasken wutar lantarki, ta ga wajen sosai. Idanunta ta limshe, wani abu na tokare mata wuya. Kallon wajen a koda yaushe yakan tuna mata da shi, abin da bata da muradi ko kaɗan. Kai ta girgiza cikin ƙarfin hali ta ce, "Nan ma ya isa, don ina sauri ne zan wuce gida, dare yayi ma." Cikin zumuɗin da yake yunkurin ɓoyewa ya muskuta kaɗan. "To idan babu damuwa, me zai hana ki shigo sai na sauke ki?" Hannunta saman wuyanta kamar wadda ke taɓa yanayin zafin jikinta, duk da tana jin kamar zazzaɓin ne ke shirin kama ta, tace, "Babu buƙatar hakan, zan iya koma ciki." Kafin ya kai gaba ta amsa, tuni har ta soma tattaki. Kasa cewa komai yayi, yana kallon ta har ta shige cikin gidan. Sai ɗin direba ya koma ya zauna cikin matuƙar kasala da mutuwar jiki. Zazzafar ajiyar zuciya sake game da furzo iska mai zafi daga bakinsa. Kallon kansa ya shiga yi a madubi, har yau bai gano wani nakasu tattare da shi ba ko kusa da ya san Shahida ta kasa sakewa da shi. Iya kyau Allah ya baiwa Nuruddin kyau, kuɗi, aji da nasaba, bai san wace hanya za a bi ya shawo kan Shahida ba. Da yana da masaniya kan hanyar, da babu shakka da ya bi ko don ya mallake ta, zuciyarsa ta huta da abin da take ji. Sai da ya kusa akalla mintuna 10 kafin ya iya miƙa hannu ya ja murfin motar ya rufe, ya tada ta ya bar layin. 7 ta so barin gidan, amma ba ita ta tafi sai ƙarfe 9 na dare, sai da ta tabbatar ta kwantar wa da umman ta hankali, duk da tata duniyar a ruɗe take. Haka ta shirya ta yi sallama da kannanta ta wuce gida. Sannan hankali yake takowa cikin gidan saman shimfiɗe ɗan marbles da ya mamale ilahirin gidan. Hannun shi ɗaya soke a aljihun wandonsa, yayin da ɗaya yake riƙe da wayar shi da yake amsa kiran da ya shigo masa. Ya ji tsaye tsakiyar ƙawataccen falon yana amsa wayar, kafin daga bisani ya sallama da wanda suke wayar, ya soma ƙoƙarin shiga akwatin tura saƙonni. "Ka iso kenan," cewar wata farar mace da ta fito daga ɗaya daga cikin ƙofofin da ke jere a falon. Shekarunta na haihuwa akalla za su doshi 45. Tana sanye da atamfa wadda ta yi matuƙar yi mata kyau. A kallon farko idan kai mata zaka ga kamata zahiri tsakaninta da Anwar, sai dai bambancin launin fata, wanda shi tashi fatar chocolate color ce, wato wankan tarwaɗa mai kyau, yayin da tata fatar ta kasance fara ce, duk da ba irin farin nan can can ba. Anti Usaina kenan, yar uwa ɗaya tak da ta rage wa Anwar a duniya. Kanshi ya ɗaga ya dube ta, sannan ya mai da kan wayar yana amsa mata da eh. Lokaci guda kuma shi ma yana yi wa kanshi guzurin zama kan ɗaya daga cikin kujerun. Sakan 10 ya ƙara ya aje wayar gefen shi, sannan ya ɗago yana gaida ta. Ta amsa tana tambayar sa yanayin aikin da iyalan gidan Alhaji Sambo. Ya amsa mata da duk lafiya kowa yake. "Ina duka yaran, suna makaranta ko?" "Eh, ai yau tun 7 suka wuce, saboda ana ta shirye-shiryen zuwanka. Duk sai murna suke, su ce malaman sun shirya abubuwa da yawa." Murmushi kawai sake, dan shi karan kansa yakan ji daɗi a duk sanda ya tsinci kansa cikin ɗaya daga cikin makarantun da ya gina da kansu, yaran al'umma kuma ke amfana da hakan. Goshinsa ya ɗan shafa kaɗan sannan ya ce, "Na ji kin ce na zo anti, Allah ya sa da lafiya." Zamanta ta ɗan gyara sannan ta ce, "Lafiya lau, Maganar ka ne da Nafisa. Na ji kayi shiru, yarinya ta ƙagu, kuma nima ina kuma tsoron halayyar ku ta maza, musamman kai da ludayinka ke kan dawo. Kada ya zamana wani abu da zai sauya ra'ayinka ya gitta. Ina tsoron faruwar haka ko don halaccin mahaifinta a gare ka. Shiru ya ratsa na wani ɗan lokaci kafin daga bisani ya ce, kawai dai ta kasa samun ranta nutsuwa ne, kishinta ya yi yawa. Kin fi kowa sanin halayyar ta anti, so ban ga abin ɗaga hankali ba. Komai na rayuwa idan aka bi shi da tsari sai ya fi ba da ma'ana. Ina sane kuma sauran wasu 'yan lokuta kaɗan a kai gabar da ta dace na yi magana. Kai take jinjinawa, tun ba yau ba ta fi kowa sanin halin ƙanin nata. Idan ya ce yes, wuya ko rintsi baya sauya shi. Hakanan idan ya ce no, to ya bari kenan har abada. Bata taɓa ganin abin da ya ce a'a ba, daga baya kuma ya zo ya yi accepting ɗinsa. Shi kenan, zan mata bayani. Allah ya dafa mana. Bai amsa ba ya shigar da wata tambayar. Zuwa ta same ki? Ya tambayi Anti Usaina yana dubanta. Ta san halayyar shi, ta san me bai so da wanda yake so, saboda haka ta kaɗa kai ta ce, wannan ba abin da ya shafe ka ba ne. Ga abin kari can ko zaka karya kafin ka wuce, tunda baka ajiye mai maka ba. Siririn murmushi ya saki kawai yana shafa kansa, sannan ya miƙe suka jera da antin zuwa dining suna hirarsu ta zumunci. Har yau ba ku manta baya ba, gargajiyar ku tana tare da ku. Anwar ya faɗa yana kallon kulas ɗin abincin da ke saman dining ɗin, duk da bai san meye a ciki ba, amma ya sani ce ma ce irin ta Bahaushe, ba kayan ciye-ciye ba ne na Bature. Murmushi Anti Usaina ta yi, ka san abban su yanzu ya ce mun butulce ne. Murmushi kawai yana kaɗa kai, ko shi ɗin ma ya faɗa ne kawai don ya tsokane ta, amma ba shi da cima da ta wuce irin tasu wanda aka gada kaka da kakanni. Sam ciye-ciye na zamani ba kasafai suke burge shi ba, yakan ci lokaci zuwa lokaci amma ba komai da komai ba. Tunda ta fara zuba abincin hankalinsa ya ji ya yi matuƙar tashi. Duk lokaci haka duk a inda ya ga wannan cimar sai ya tuna da ita, cimar da a baya ba shi da sama da ita musamman da safe, cimar da take burge shi a baya take rubuce a cikin kundin abubuwan da ya fi so. Kunun gyaɗa ne lafiyayye da ya sha madara, sai ƙosai lafiyayye shi ma da ya ji attarugu da albasa ya bugu ya luhu-luhu kamar an saka masa kwai. Tsam ya miƙe ba tare da ya ce da Anti Usaina komai bai so sauka daga wajen. A'a, ina kuma zaka? Ta tsaida abin da take ta bi shi da kallo bayan ta tambaye shi. Na ƙoshi anti, zan wuce ofis ne, na tuna ana jira na. Mai da kanta ta yi tana duban kunu da ƙosan da ke gabanta, sai ta sake ɗaga kai tana duban sa sanda yake ɗaukar wayar shi da ya ajiye a hannun kujera ɗazu. Ko bai wayoyo ba, ko bai ce mata komai ba, ta fuskanci me ya faru cikin 'yan sakannin. Cikin hanzari ta aje filet ta sauko ta cin masa sanda yake niyyar buɗe ƙofar falon dan ya fice. Ta dakatar shi ta ce, anya ku Anwar, anya har yanzu dai babu wani da zai sauya? Abin har ya kai tsananin haka a zuciyarka? Anya ko wannan butulci ne kai mata ko adalci? Take idanunsa suka kada cikin ƙaramin lokaci. Banda Anta Usaina duk duniya ba ga wanda zai tsaya ya sako masa zancen ta ba ba tare da ya kauda shi daga gaban shi ba. Ka taba kwanciya daidai da rana ɗaya ka tariyo alkhairinta a gare ka? Ka taba zama ka bambance aya da tsakuwa kuwa? Kalamanta na masa wani irin suya ne a ƙirji, ba shi da jarumtar ci gaba da saurarenta, saboda haka ya ƙarasa ficewa cikin sassarfa daga falon, ya faɗa motar shi ya tashe ta da gaggawa ya fice daga gidan. Ta jima tsaye a wajen, dukkan wata alaƙa ta jikinta ta yi sanyi ƙalau. Wannan wani irin abu ne? Ko a mafarki ba wanda ya taɓa tunanin wannan kyakkyawar alaƙar tarayya da abota za ta juye watan wata rana ta zama irin haka. Jikinta ba ƙwari, ta koma ciki ta samu ɗaya daga cikin kujerun falon ta zauna tana tuna wasu daga cikin abubuwan da suka shuɗe cikin rayuwar Muhammad da Rahama. Ita ta rusa dukan komai, ita ta kawo dukan wata damuwa da baƙin ciki da nake kwana nake tashi da ita. Ta butulci wa ni'imar Allah, ta wulaƙanta rayuwar da Allah ya yi mata baiwarta. Kalaman da ya dinga faɗa kenan a sanda ya samu ƙasan ɗaya daga cikin bishiyoyin da take jere da ras a haraba kamfanin ya faka motarsa, ya kashe wajen awa guda cur yana ciki yana ƙoƙarin controlling kansa, yana ganin wayoyin jama'ar da suke da appointment da shi, amma ya kasa ɗaga ko guda ɗaya. Bai san me yasa yake iya dealing da duk wani da ya tunkaro shi ba cikin ƙanƙanin lokaci, amma akan wannan sabgar har yau ya kasa mai da kansa jarumi, ya kasa daina jin ciwon dukkan abubuwan da suka jima da shuɗewa, ya kasa daina jin tsanarta, ya kasa tsayawa ya yi mata adalcin da koyaushe antin da zuciyarsa ke ƙoƙarin gaya masa ya yi mata.
To masu sauraro, bara mu kwana a nan, sai kuma idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribing tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa, comment, liking and sharing duka a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini kuma namba ɗaya, wato Sautin Hikima, tare da ni jagorar shirin Nabila Aliyu Tudun Wada.